Auren kai akwai wanda fa ta ce min wallahi mijinta da zai aure ta har Ƙur'ani ta bashi ya rantse ya ba zai kishiya ba. Ya ɗauki Ƙur'ani izu 60, kuma ita take laƙana mai rantsuwar, ta laƙana mai rantsuwar ya rantse. Wallahi ya zo kuma ya rasa inda zai sa kansa. Akwai kuma wacce ita kuma take gaya mun, ‘yar wani babban mutum ce, ‘yar wani babban mutum ce, saboda yawan wa'anda suka zo suna santa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ta darje shi wannan kamar alfarma ta masa. Eh, haka yi alfarma ta masa. Ta ce ta yadda za ta aure shi, amma tana da sharuɗa. Yana zumuɗi, ya ce ai kowane irin sharaɗi ne wallahi ya shirya zai yi. Ta ce to na farko dai, na farko ta gigin da mar abubuwa ya yadda ba tambaya in sun yi aure, duk inda za ta je ba ya ta tambaye shi ba. Ya ce ya yadda, kuma ba zai na mata bincike-bincike ba, ya ce zai bincika ko an kira ta a waya ko wani abu, ya ce dole sai ya sani, ba ruwansa da wannan, zai bacce ta yi rayuwarta yadda ta ga dama. Ya ce ya yadda. A duk ai akwai wanda dama suke ba su da bambanci da mahaukata in suka shiga cikin soyayya. Ya ce ya yadda. Sannan zai mutun, ma'ana yanda yake mata yanzu ba zai canja ba, yanda yake tara mata ƙasa yana mutunta ta, yana jin cewa alfarma ta masa, zai ci gaba da wannan. Duk ya ɗauki alkawari. Sai ta ce sannan kuma duk abubuwan nan da ya yi alkawari zai zo za ta ba shi ƙur'ani izu 60 ya rantse, ba in ya saba ƙwaya ɗaya ƙur'ani ya ce shi. Ya ce ya yadda. To ka san malam, wato wa'annan da ake gani 'ya'yan mala'un, wato suna wata duniya ne, muna wata duniya. Ko ka san da abin ya yi ta canza shawara, ta ce kawai ma su tafi umara, su je ɗakin Allah, a can za ta rantsar da shi. Wallahi kuma haka aka yi, suka hau jirgi suka tafi Maka, shi da ita suka tafi Maka. Kayan sai ka ce to ina maganar ba tafiya da ma, ai wannan kai ka san shi, su wa'annan ba ruwansu da wannan. Suka tafi Maka, suka je ɗakin Allah, ta bashi ƙur'ani ta laƙana mai rantsuwa, ya rantse. Wallahi wannan ita take min hikaya, a lokacin ya lakaɗa mata duka. Wallahi ya lakaɗa mata duka, ai ya gurɗata, an ɗaure mata abin nan. Shine take wannan hikayar. Namiji ita ba wani mutum a duniya da ya isa ya kare namiji a wajenta. In ana neman kaza kaza, la'ananne, tsinanne, munafiki, mayaudari, maha'inci, mazambaci, ba abin da ba ta jifan namiji. Mutumin nan in kaga biyayyar da yake mata, amma yanzu wai har shi ne ya iya ɗaga hannu ya dake ta, kuma akan waya, akan waya. Ya zo ya ce sai ya san da wa take waya. Yana ta kiranta, yana ta kiranta, call waiting, call waiting, call waiting, bata daga kiransa ba. Kuma daɗe wannan da ta yi tana waya, waye gashi har ya zo gidan tana wayar, ta bashi, ta ce ba ruwansa, ta bashi waya. To a wajen wannan rigima ce cewa ai billahi laji sai ya ga waye, sai ya bincika wannan lambar. To a nan rigima ta kaure. Eh, to kaga yanzu ba wauta ba, har akan kawai soyayya ka je ka baka Qur'ani izu 60 a rantsar da kai, sai ka je wani alkali kuma ya yadda Qur'ani ya ci shi. Kaga wannan ai da shi da ita duka dama ƙarshen al'amarin su dama nadama ce, ƙarshen al'amarin su ya wargaje ni. To Allah ya rufa.